Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai babu abin da za a ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa a jiya da daddare ne aka samu wasu suka fitar da bidiyoyi da dama na ɗaya daga cikin jarumar TikTok ɗin nan wadda ake kira Babiyana. A cikin bidiyon an hango ta tana wasa da kanta, ma'ana tana tattaɓa jikinta tare da nuna kowane sashi na jikinta, wanda alamu sun nuna cewa kamar ta ɗauki bidiyon da kanta ne ta tura wa wani, wanda shi kuma a yanzu ya fitar da bidiyon a shafukan sada zumunta. Tabbas waɗannan bidiyoyi sun yi muni ƙwarai da gaske, domin kuwa babu kyan gani ko kaɗan a cikin bidiyoyin. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata an saki bidiyon Babiyana wanda ta fito ta rinƙa kuka a shafukan sada zumunta, tana cewa ɗaukar ta aka yi a yayin da take wanka ba ta sani ba. To sai jiya da daddare kwatsam aka ga bidiyoyinta da dama sun karaɗe shafukan sada zumunta. Wannan bidiyon da tas aka gani da kanta kuma da hannunta ta ɗauki waɗannan bidiyoyin, ma'ana alamar tana so ta nuna wa wani. Bayan ta gama ɗaukar kanta bidiyoyin ta tura wa wani, wanda shi kuma ake kyautata zaton a yanzu ya fito da bidiyoyin yana sakin su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka bidiyoyin dai suna nan a shafukan sada zumunta, kuma mutane da dama na ta tofa albarkacin bakin su a kai, inda waɗansu ke cewa wancan bidiyo na farko tabbas rashin sani ne, amma wannan bidiyoyi na biyu da aka saka kamar da akwai sani a cikinsu. Sannan kuma mutane dai na ta faɗan albarkacin bakinsu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya rufa mana asiri. Amin summa amin.